والصلاة والسلام نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, yau ma kamar kullum ranar Litinin mun dawo domin ci gaba da karatunmu na Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda muke gabatarwa mako mako a wannan majalisi mai albarka na Darul Hadis a daidai wannan lokaci insha Allah. Yau muna 20 da ko in ce 14 ga watan 1, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda ya daidai da 29 ga watan 6 a kalanda ta albashi shekara 2026 miladiya. Wannan shine darasinmu na 71 insha Allah. Zamanmu na 71 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma ba a manta ba, muna babi ne na ƙarshe, babi na 11, a inda satin da ya gabata muka yi magana akan wato rashawa. To a yau insha Allah za mu shiga sabon babi. Malam zai gaya mana wasu ladabai da wasu sunnoni da addinin musulunci ya tanada, wanda matuƙar ka ɗabbaka wannan sunna ko waɗannan mandubat ɗin, to insha Allah za ka samu lada gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara zai rubuta maka. Malam ya ce fasulun, fasali insha Allah, fi tasmiyati, cikin wato ambatan bismillah, inda al'akali wa shirbi, yayin cin abinci ko yayin shan abin sha. Ana so idan mutum zai fara cin abinci ko zai sha abin sha, to ya fara da bismillah, shine at-tasmiyatu, domin hakan sunna ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mala ya ce wa tasmiyatu inda al-akli wa shurbi, yin bismillah yayin cin abinci ko yayin shan abin sha, mustahabbatu. Mala ya ce sunna ce a bar ƙauna, a bar so. Za ka ci abinci, za ka sha abin sha, to fara da bismillah. To insha Allah haka gama ba abin da zai faru, shedan ba zai kawo maka wargi ba. Wata Hamidu, da kuma yin alhamdulillahi inda intihai, lokacin da ka kammala, sawa'un cin abinci ne ko a'a shan abin sha ne. Wannan gaba ta farko, kun ga kamar hadisi ne sukutum ya ɗauko ya kawo mana, hadisan Bukhari da Muslim, amma bai ce maka ba ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, bai ce maka ana Abu Huraira ba, bai ce maka an Jabir bin Abdullahi ba, sai ya ɗauko maka hadisin muttafaqul alai, hadisin da Bukhari da Muslim suka ittifaqi a kansa, hadisin Imran bin Abi Salama radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ƙala ya ce ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah da bakinsa mai albarka shine ya gaya min, ya ce da ni: ya gulam, ya kai yaro ko, sammillaha. Yayin da aka kawo abinci, yaron yana ɗauki can, ɗauki can, ɗauki can. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masa: sammillaha, ka ambaci Allah lokacin da zaka fara cin abinci, wa kul bi yaminika, sannan kuma ka ci abincin da hannun damanka. Abu na ladabi na gaba shine wa kul mimma yalika, sannan ka ci gabanka, ka daina yawo da hannunka a cikin kwano. In abin nau'i iri ɗaya ne, nau'in abinci ɗaya ne, to ba buƙatar sai ka gutsuro can, ka gutsuro can, ka gutsuro can. Amma in abu ne ma'ida ce aka zo aka ajiye, an fahimta ai, sai ya kasance akwai abin da kake da buƙata a can babu a gabanka, to babu laifi Ka ɗan sa hannu ka ɗan tsakuro ka kawo gabanka, an gane ko? Amma idan nau'in abinci iri ɗaya ne, ba buƙatar sai ka kewaye hannunka a cikin kwano. Sannan ana so wa kul mimma yalika, kowa ya ci gabansa, ba a so a dinga tsakura abinci ta ne ta tsakiyarsa. Ana so ko ka kaɗai za ka ci, ka fara cin abinci ta gabanka har ka ƙarasar da shi ga baki ɗaya. Amma ka dinga tsakura can kana tsakura can ba daidai ba ne. Kun ga wani lokacin idan aka je sabga akan kawo abinci mai zafi, sai ka ga mutum ya takuro can, ya takuro can, ya takuro can. Wannan ba daidai ba ne. Sunnar manzo Allah bata koyar da mu haka ba. Da hadisin Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, Ummul mu'minin, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akala ahadukum, idan ɗayan ku zai ci abinci, falyadhkur ismallah, ya ambaci sunan Allah ta'ala. Fa in nasiya fi awwalihi, idan ya manta yin bismillah a farkon ne, a farkon abincin nasa, yunwa ta ruɗa shi, kawai ana kama abincin sai ya tsoma hannu ya kama ci. To fa in tazakkara, idan ya tuna, to falyaqul, sai ya ce bismillahi awwalihi wa akhirihi. Ko za ka ga wasu suna rubuta awwalahu wa akhirahu, wanda ne daidai? Na ala Muhammad. Na'am. To kaga shi ma wannan hadisi yana gwada mana cewa lallai in zaka fara cin abinci ka ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala. Ga hadisin jariya ko shi ma almuttafaqun alaihi, da arabi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo abinci, shedan yana so zai musharaka da su a cin abincin, ya turo yarinya a guje ta za zuwa kama ana koro ta za ta danna hannu, manzo Allah ya riƙe hannun. Ya ga an kama wannan, ya sake turo a arabi, mutumin ƙauye, balaraban ƙauye ko, shi ma ya zo zai danna hannu, manzo Allah duk ya haɗa ya riƙe hannu. Daga ƙarshe manzo Allah yake musu bayani cewa shaidan ne yake so ya halatta abincin ta hanyar turo waɗannan mutane, na haka duk wanda zai fara cin abinci ya fara da me? Ya fara da bismillah. Sunna ce mai kyau, kuma in ka fara da bismillah za ka ga ko ni ƙanƙanta abincin ma za ka ga ya gamsar da kai insha Allah. Eh, albarka tana sauka. Wata hamid, hakan nan kuma mutum ya yi ne ya yi hamdala, ya gode wa Allah, alhamdulillah, inda intihai, lokacin da ya kammala cin abincin. Ruwaya daga Aisha tana cewa dukkanin mutumin da ya ci abinci ko ya sha abin sha, ruwayar Anas, duk mutumin da ya ci abinci ko ya sha abin sha, bayan ya kammala sai ya ce alhamdulillahi allazi at'amani hadha ta'am, godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya ciyar da ni wannan abinci, wa razaqanihi, ya kuma azurta ni, min gairi haulin minni wala quwwa, ba tare da dabara ta ba, ba tare da ƙarfi na ba, Allah ya yassare wannan abincin ko Allah ya yassare wannan abin shan. Ana zake cewa manzo Allah ce gufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta masa kurakuransa da ya gabatar waɗanda suka gabata. Kun ga nan ma ka ci ka ƙoshi, ka gode wa Allah, kuma a baka lada, ga gafarta zunubai, saga'ir zunub Allah zai kankare maka su. To kaga isa Allah ta'ala ba so yake azabtar da bayinsa ba, mu ne dan muke so mu shiga wuta ta ƙarfin tsiya. Allah ya ƙara mana shiriya. Sai malam ya ce wa ya'kulu ko wa yashrabu bi yaminihi, ya ci ya sha da hannun damansa, kada ya amfani da hannun hagu kwata-kwata. Domin shi ma hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ci da hannun dama, amma ci da hannun hagu addini bai koyar ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani bawa yana cin abinci da hannun hagu a zamaninsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kai bawan Allah, ka sa hannun dama ka ci. Sai ya ce ai ba zan iya ba. Ba kuma ya faɗa ne dan ba zai iya ɗin ba, izgili ne kawai yawa manzon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lastaqata, Allah ya sa kada ka iya ɗin. Mai ruwaya ya ce wannan hannun bai sake ɗaguwa ba daga wannan ranar. Manzo Allah ya shiryar da kai, Ka nuna kai ba za ka shiryu ba haka da izgilanci. To daga wannan ranar, wata ruwaya suka ce hannun ya shanye, wasu suka ce kuma hannun ya kama lalura, bai sake dai amfani da shi a cikin rayuwarsa ba. Kun ga addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Cikin Sahihu Muslim, manzon Allah ce: "Idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi." Idan ɗayan ku zai ci abinci, to ya ci da hannun damansa. Wa idza shariba, idan ku zai sha, falyashrab bi yaminihi, ya sha da hannun dama. Fa inna shaytana, domin cewa shaytan, ya kulu wa yashrabu bi shimali. Shaytan in zai ci, in zai sha, duk da hannun hagu yake amfani. To kaga bai kamata shaytan ya zamto abin koyin ka ba. Dan haka mala ya ce mana: wa ya'kulu wa yashrabu bi yaminihi wa la yanfuqu fi da'ami wa sharabi. Hakan nan kuma kada mutum ya dinga yin busa cikin abincin ko abin sha. Wannan kwa ɗabi'an mu ce busa. An gane abin da ake nufi da busa? Na yawwa, abin akan abinci da zafi, kayan koloma, amma ba za ta je bakin ba, sai ka tsaya da ita a hannu ka dinga ku kana busawa. Ko ruwa mai abin nan, ya sunan shi, shayi mai zafi haka, shi ma ka ɗauko ka dinga wai iya da kake busa ya ɗan huce sai ka sha, ba daidai ba ne. Gwara ka ɗau mai kofi ka sheƙa shi ko shi kuma abincin gwara a fifita, in ba za a iya jiran shi sai ya huce ba. Mun fahimta? To kun ga annafku kenan, shine busa. Ba a so a yi a cikin da'ami, ba a so a yi a cikin mashrab, abin sha. Sai malam ya ƙara mana ya ce wala ya tanaffasu fil ina'i ko, sannan kada ya yi numfashi yayin sha. Abin sha ne aka baku kuna da yawa, to ko kai kaɗai ne ma, an kaji za ka yi numfashi sai ka ɗauke, kamar yadda manzon Allah yake yi. Manzon Allah yana yin tanaffus ne sau uku yayin da yake shan abin sha. In ma ka gama sha baka yi numfashin ba, wannan kuma ya rage naka. Amma an ka ji ya taho, to sauke ƙwaryar ko sauke kofin, sai kuma ka sake komawa, sai ka sake yi. Da ka ji ya taho shi ma sai ka yi ne, sai ka sauke. Wannan shine abin da malai yake nufi da wannan gaba, wala ya tanaffasu fil ina'i, kada mutum ya busa, ya yi numfashi a cikin ƙwarya ta sha. Domin wani in ka ya kayan numfashin ma, shi kuma ba zai sha ba. Shi yana da hikimar da maza Allah ya ce mu rage gashin baki ko. Eh, shi ma gagan aka baka abin sha ga saura na jira, suka ganka da ka zama samanja kana sha ka tsoma musu gashi, to ka haramta mu wani hana ba da ba zai sha na abu sha. Amma in ka rage shi daidai, to kaga alhamdulillah. Na'am. Sai malai ce wala ba'sa bishurbi qa'iman, wala ba'asa bishurbi qa'ima, babu laifi mutum ya sha abin sha a tsaye. To wannan gaba akwai ruwayoyi. Ni karatun yau kamar malam da hadisai yake ɗauko mana yana ajiye mana kawai. In ya rage namu mu je mu lalubo su. Eh, shi ma yayi nasa aikin. Malam ya ce wala ba'asa bi shurbi qa'ima. Kun ga cewa wala ba'asa ko bai ce wala ya juzu ba. Na mun gane bambanci? Idan ya ce wala ya juzu, bai halatta ba kenan kwata-kwata. Amma da ya ce wala ba'asa kenan babu laifi. Na wanda akasari mu abin da muka fi fahimta shine hadisan shan ruwa a tsugunne ko a zaune. Kun gane? Da na bibiya sai na samu wani hadisin, wannan ya zo yana hani, wannan ya zo yana me ya halatta.
Ya zo da aiki.
Eh, na?
Da wanda ya zo da aiki.
Eh, da yawa, da kuma wanda manzan Allah kuma ya hana, kuma dukkaninsu ingantattu ne, dukkaninsu kuma cikin wancan Bukhari da Muslim, wannan Muslim. Tare inganci wajen makura ke wajen inganci wajen mai makura wajen inganci ko? Ai da ya ce wala ba'asa, in hali ya in ka samu dama zauna, in ma ba yadda za ka yi ka sha, to sha a tsayan.
Tunda wanda kake koyi da shi ya sha a zaunan, ya sha a tsayen, shi yasa ce wala ba'asa.
Wasu masu sayan suna riko da kamar ma kai masu zaune, kamar ma kai da a kai.
Sayyidina Ali ma abin da ya faɗa kenan. Ga hadisin zan karanta mana yanzu. An gane hadisin da ya yi hani, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yashrabanna ahadukum qa'ima, kada ɗayanku ya sha abin sha a tsaye, faman nasiya, wanda ya manta ya sha a tsaye din, falyastaqi, to ya sa hannu ya yi amansa. Ya dai abin da baka ya sa hannu ya amayo da abin da ya sha, saboda tsananin ne hani da manzan Allah ya yi. Mun gane wannan hadisi ne cikin Sahih Muslim. To hadisi da yake goya masa baya, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce zajara an shirbi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zajara an shirbi qa'ima, manzon Allah ya tsawatar dangane da shan ruwa a tsaye ko abin sha a tsaye. Kun ji waɗannan hadisai duk me suka yi? Duk sun zo ne suna hani ko? To shi kuma hadisin da ya zo ya halatta, Ali dan Abi Talib yana cewa sharibtu ka shariba a ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shariba qa'iman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha abin sha a tsaye. Wa qala, sai Ali yake cewa inna nasan, lalle wasu daga cikin mutane, yakrahu ahaduhum, suna kyamata ɗayansu, an ya sharaba, ya sha ne, ya sha abin sha, wa huwa qa'imun, halin kasancewarsa a tsaye. Yace ni wane ne Ali bin Abi Talib, babban sahabi ko? Yace wa inni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shariba qa'iman, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha abin sha a tsaye. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Bukhari. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa ƙala Abdullahi dan Abbas yake cewa saqaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min Zamzama, na shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato daga ruwan Zamzam, amma fa shariba wa huwa qa'imun, sai manzon Allah ya sha ruwan Zamzam ɗin halin kasancewarsa a tsaye. Wancan ƙauli ne ko hani ne, annahayu ne, wannan kuma aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace. Da aikin manzon Allah da faɗin manzon Allah, wanne ake gabatarwa? Na faɗi. Zai iya zama aiki kususiya ce tashi, ka gane? Eh, zai iya zama kususiya ta manzon Allah. Ana gabatar da me? Da wato umarni akan aiki. Saboda haka waɗannan hadisai malam ya kawo, ko in ce na kawo mana su ne dan mu nuna cewa akwai halaccin shan abin a tsaye idan ka samu dama. Kamar fitsari ne, kamar fitsari ne. A al'adar mu ta Hausa mun saba mu yi shani a tsugunne ko? Dan har ma in muka ga wani yana yi a tsaye ko yaro ne, sai mu tsawatan masa, mu ce ya tsugunna, kamar ka ce yi a tsayen babu kyawu. An fahimta? To amma an ka tsinci kanka inda babu inda za ka tsugunna ɗin, kaga ba yadda za ka yi, sai ka yi shi ne, sai ka yi shi a tsaye. Duba da hadisin manzon Allah da yake cewa atan nabi sallallahu alaihi wasallam kubata ta qaumi ko fa bala qa'ima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo juji na wasu mutane, fa bala qa'iman, la'alla ko inda zai tsugunna ne ya ga babu, ko wajen ba shi da kyau, kada ya dawo masa, kada ba inda ya tsugunna, kada ya bata tufarsa. Fa bala qa'ima, sai manzon Allah ya yi ne, sai manzon Allah ya yi fitsarin a tsaye. Kun ga kuma ruwaya ce ingantacciya, tana nan cikin Bukhari. To kaga wannan ma haka ne, in ka samu damar yin fitsari, ka je inda za su yi a tsugunne, ka tsugunna ka yi. Idan ka je inda babu matsala, a tsugunna ake yi, ka tsugunna ka yi. Mun fahimta ai. To haka shi ma shan ruwan yake, in ka tsinci kanka inda ba za ka iya sha ba sai ka zauna, falillahi alhamdu. In ka tsinci kanka inda ba zai iya ka zauna ba, sai dai ka sha a tsaye, to shi kenan, la ba su, sai ka sha, ba kai laifi ba. Mun fahimta ai. To wannan shine. Sai malam ya ce mana wala ba sa bishirbi qa'iman ko shine abin da muka gama yanzu.
Sai ya ce wa yahrumu alal rijali lubusul hariri, wa yahrumu alal rijali lubusul hariri wal julusu alaihi. Mu maza banda mata an haramta mana sanya tufa ta hariri, alhariri, muna jin ana hariri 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 ko? Wal julusu alaihi, hakan da ma an haramta mana zama a kansa, amma banda mata, banda mata su ba haramta musu ba, domin su dama sarakan ado ne. Ni kam a nan wajen waye san haririn nan da Allah? Eh? Wanda ya taɓa ganin shi ko zai iya siffanta mana shi? Tufa ce dai na? Kwalle kaya ne da ake kwalliya da su.
Akwai wanda wani malami da wasu taɓa tattauna da shi.
Na'am.
Yake ya yi zama haka wajen su
Eh, yawa. Eh.
Ya mai shi ainihin shi wannan ana yin yadi da ake saƙa shi ba wai ainihin auduga ba.
Zalla, gaskiya ne.
Wani ƙwaro ne ke saƙin wannan
Zaren da ake saka A kashin zaren yake yi ko kashin ƙwara ke ɗauka a sarrafa shi?
da ake samu. Wannan kashin nasu ne misali wannan nau'in zaren.
Eh.
Shi ne suke Tattara su wannan.
Suke tattarawa. Ikon Allah.
Muna tattauna da shi shi ne ya yawo a ƙauyukan nan ya san irin wannan wuraren. Duk wani aikin kula da shi da komai shi ne ma.
A biya ma wannan ai sai dai kiwo, in a jeji zaka dinga zuwa kana neman sa, ai ka haɗa kanka da aiki.
Na taɓa ji kamar ban amma yana cewa saƙar da wannan abin da ake saka a
Eh. Shi da ko akwai wannan shi wannan, eh, akwai hariri, wannan rubutun kuma da ruwan zinare ma suke yin sa. To kaga
tattara shi ba ba shi ne.
Shine abu ne ta tufa ce mai daraja. Shi sa wata rana na tambayi malamin na karatu da muka zo daidai gabar inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilus salihati lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabara. Kalmar sundus da istabrak duk alhariri ne, sai dai ma da ita mana kalmar sundus alhariri ne mai raƙiƙ, mara kauri. Istabrak kuma shi ma alhariri ne mai kauri. Sundusun wa istabraqi duk za a yi ɗan aljanna kwalliya da shi insha Allah ranar gobe alƙiyama. Amma a duniya mu an haɗa a sai ya dinga masara mana da wani mai tsada. Wata yan abin da ya da sai da ce malam shi alharirin nan wanda ne da shi ne. Sai ya yi mun bayanin cewa shi alhariri saƙa shi ake, yanayin zaransa ne ba irin wannan ba, ba da auduga ba, ba da kaza ba da kaza ba. Sai na ce to malam yanzu babu shi ne ko ku a'a? Ya ce tun da tufa ce mai tsada. Na ce to kana kwatanta mana shi da tufa mai tsada, to yanzu kenan mutum in yana da kuɗi yana so ya gayu ya sa gwal mai tsada, malam yanzu kenan ba zai iya sawa ba? Sai wani limami daga can Adakawa shi ma ya zo karatu, sai yake cewa a'a, shi na ba haka abu ne ba, alhadirin nan da mun san shi kawai shi ne aka hana mu.
To bari mu sa wannan. Wai masu Facebook suna yi sun ce ba magana, to su yi haƙuri. Bari in sa wannan abu. To su saboda tsabar ganda ba za su zo masallaci dai su dinga bin Facebook. Ta idan ma ba a sanar da wuri ba. Sai dai su ga baki yana motsi kawai. To hakan ma sun kokarta ko? Tunda suna iya bi. To shikenan, Allah saka da alheri. Mun gode a bisa wannan faɗakarwa. To sai Allah ta'ala ya ce muttaqina fiha alal ara'iki, muna kishin gida akan wato gadan mu na sarauta na gidan aljanna. Ni'mas sawabu. Allah ce madalla da wannan wato lada da muka samu daga wajen Allah. Wa hasunat murtafaqa ko wajen zama yayi daɗi, wajen zama mashiga aljanna lafiya lau, madalla da ita shine murtafaqa. Allah ka sanya mu. A nan ƙasa ƙasa Allah ta'ala yana cewa wa jazahum bima sabaru jannatan ko sai ne ya ce wa hadisi wata sura takasuri ya aran matan. A takasuri kace take suratul insan ko halata alal insani. In kana so ka karanta ka ji labarin aljanna da ko suratul insani, ka ɗauko waccan sura wadaniyatan alaihim zilaluha wa dhilluha qutufuha tazlila, ka ɗauko suratul rahmani, ka ɗauko ta daga farkon ta har ƙarshen ta malam, ka ji labarin gidan aljanna. Wace qul uhiya ilayya, wannan labarin aljanu take magana, ba mu da aljanun nan. Na'am, kai yana ƙoƙari fa kai. Na'am, to shikenan malai ce mana wa ya hadamu ala rijali lubsul hariri wal julus alaihi ko kamar da aka ana maci da sa zobe na zinare ko aka ce mu ma namu yana aljanna insha Allah. Wattaqattumu bizahabi, ga zancen nan ma wattaqattumu bizahabi, da yin wato wannan na azurfa shi ma maza an hana su. Wa bima fihi zahabun, ko cin abinci a cikin abin da yake na zinare ko sawa, shi ma duk ba a so, na mata ne a nan gidan duniya. In ta ba Allah, ta bi mijinta, ta ba Allah, ta bi manzon Allah, ta je da sake sawa a lahira. In kuma ta fanɗare to shikenan, mu dai za mu je mu sa namu insha Allah. Wa yustahabu an yabda'a fi lubsi na alihi bil yumna, wannan ma kun ga hadisi ne. An so mutum idan zai sanya takalminsa ya fara sawa da ne da dama ko ya fara sa kafar dama. Wa fi khalqihi, lokacin da zai cire kuma bil yusra ya fara da hagu. Mun san wancan hadisi da manzo Allah ya ce yu'jibuhu, yawwa mun san shi ko yana nan ƙasa ƙasa ma cikin Bulugul Maram. Wala yamshi fi na'lin wahidin, sannan kada mutum ya dinga yin tafiya a cikin takalmi ƙwaya ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Ko kafa ka ta samu ciwo, to ko dai ka ajiye takalmin gaba ɗaya ka dinga takawa haka zai fi maka sauƙi dai ka, ko kuma ɗaya ya tsinke ga mutum yana tafiya yana sama yana ƙasa, ta shi kanshi tafiyar baya jin daɗin sa, domin Allah ya yi su biyu ne, saboda haka ɗaya ba zai yi abin nan ba. Wala ya kifu, kada ya tsaya cikin takalmi ɗaya illa li daruratin, sai da me, sai da lalura ko sai da lalura. In lalura ce babu laifi kenan. Wa ya'lamu la'ibu bi shidranji, an haramta wasa bi shidranji da ƙwado, silgo, dangin waɗannan abubuwa. Haramun ne yin wasa da irin waɗannan abubuwa ɗin, irin su caca ko su karta su wane ne duka duk haramun ne. Eh, to ko ma me za ka yi ta yi, ko me za ka yi ta haramun ce. Yasa wasu malamai suka ce ko sallama ma masu yin wannan ba za ka yi musu ba, ko sallama ba za ka yi musu ba. Eh, daga masa hannu, daga masa hannu, domin ka musu sallama ma hankalinsu yana ne yana can, hankalinsu ya fuzga, ba za su taɓa saurara ka ba. Domin ai akwai wasanni da aka ƙayyade shi a musulunci, in ma bai shigo ciki ba, akwai wasanni da musulunci ya yadda ba haramun ba ne, Domin abu ne na motsa jiki da sauran abubuwa, an gane? Amma dai waɗancan da aka ware mana guda hudun can, ko guda huɗu ne? Ina jin dai guda huɗu ne in ban manta ba. Akwai iya ruwa ko? Ɗaya kenan. Akwai wasan doki saboda kai wa maƙiya hari. Eh, sai kuma me? Harbi da abin nan. Duk da dai wasu na haɗawa ɗaya ne, amma dai mu bambanta shi. Sai kuma wanne? Alla'ibu baina zawjaini ko? Eh? Yace na'am, kamar yanzu abin da nace. Fahimtum? Alla'ibu baina zawji wa zawjatihi ko baina zawja wa zawjiha ko? Eh. Waɗannan yaran ku je ku koyi larabci. Wasa tsakanin ma'aurata wannan babu laifi. To amma dai an gane wasan da nake magana. Dan ka shiga yanzu, ka shiga gida, matarka ta ɗan yi maka wasa, ta ɗan zole ka, ta ɗan taɓa maka gemu, kaga babu wani abu ko? Eh. Ko kai ma ka ɗan zole ta haka, ka ɗan abin da ɗinta, ita ma babu laifi. To amma dai ta'rifuna al-maqsud ayyuha rijalu ko? Na, masha Allah. Na? Na'am. Eh. Ai wasan mota akwai wannan a ciki, akwai wasa da rayuwa. A ai shi wancan in ka koya, ko da ya danganta bin niyya ko mu ɗauke shi mu ɗau abin innamal a'malu bin niyyati. Yawwa, shi ma kaga ai zai shigo cikin wannan, cikin kwali da baka ɗin. Eh, to amma yanzu wasan mota gaskiya yanzu ana yaƙi da mota ne. Igwa ko? Sai dai igwa. Eh. Ana kamar dai ka ce wasan jirgin sama misali, tunda shi yana iya sako mamamai ko? To kaga wannan mutum ya koya waya ƙasar nan, mutum ya je ya yi karanta pilot, wai ya dawo yana ɗinkin tela. Shi sani tsabar rashin sanin muhimmancin ilimi. Amma ba sani ban ko sun ɗauke shi dan shekarun da ɗan dama. Shi ne wani a nan ya sunan shi Abia. Abia, a'a, yo ai.
Ya je yana titin bayan
Yayi ne?
Har titi ya kara da shi bayan
A Abia nan shi ma wani abin nan ya zo yana wani inda muke zuwa nan Aba. Shi ma wani abin nan, wani bahaushen mutum yana sai da irin fiya watan nan da kayan lemo da sauransu. Shi ma wani inyamuri ya gan shi, ya ce irin gidada nan da ba su iya abin nan ba, ba su iya yaran ba. Sai ji yana ta mai pure English malam, sai ya ce kai kayi karatu ne? Sai ya ce ka ganin nan first class gare ni ba. First class gare ni. Yake to na kawo kana sai da yake to ya zan yi? Ya zan yi? Ya zan yi? Tunda na nema, na nema ban samu ba. Malam, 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 Allah da ya shirya Najeriya, ƙasar mu ta gado. Yanzu ka ga alhamdulillah, ɗazu na ga wani faifan bidiyo wanda ake cewa waɗannan mutanen masu kawo hare-haren nan suna ta tura baburansu. Sai yake cewa yana ɗaya daga cikin matakan da aka ɗauka daga jihar Katsina, akwai guraren da aka hana sai da fetur a gefe-gefen nan. Eh, kuma an katse musu ainihin sadarwa. An babba su haƙuri, su yi haƙuri. Ana so abin nan da ga suna ta tura baburan nasu, ba mai a ciki, ba yadda za su samu ba. Allah ya ƙaro musu kunci ta yadda za su rasa duk yunwa ma ta kashe su a jeji.
Wani ne ya ke ba labarin wani mahaukacin zazzaɓi da ke kama.
To, ai in sun fi ƙarfin mu, ba su fi ƙarfin Allah ba. In sun fi ƙarfin mu, ba su fi ƙarfin Allah ba. Kuma addu'ar bayan Allah ba za ta tashi ƙasa banza ba. Mun gane ai. To kun ga sai ma ya ce mana wa yahrimul laibu bi shidranji. Kun ga dukkanin wani nau'i na wasa wanda yake cikin matasan mu suke a yanzu, Ko da ke dai bal na ga sun dan cire ta, sun ce bal in za ka tsince jikinka ba za ta haɗa ka gaba ba da abokan wasanka, lokacin sallah yana yi za ka iya tashi. To duk wannan malamai sun kakkawo uzurruka, ba za ka fidda tsaraici ba, ba za ka kaza ba, za ka kaza ba. To duk dai gashi nan. Sai ba da cewa ya harumu taswiru, sannan kuma an haramta yin hoto ala sifatil insani, a bisa sifa ta wato mutum, au gairihi min alhayawanati, ko wani mutum daga cikin dabbobi, ma'ana masu zane, a taswir, masu zane halittun Allah, wa dukkan abin da yake yana da alaƙa da ɗan adam wanda Allah ta'ala ya sa masa numfashi, sawa'un ɗan adam ne ko dabba ne. Duk da ɗan adam ɗin ma Allah ta'ala ya kira shi da dabba ko, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. To amma dai malaman manɗin suka ce shi ɗan adam ana fayyacewa a ce haiwanun nadiq, wato me ake cewa, dabba mai magana, tunda ai dabbobi ma suna magana ko ba sa magana? Suna magana, mu ne ba ma ji. Ba gara hadisi can ba, manzo Allah yana ya zo wuce ana kuma ya fito daga daji ya zo ya ba manzo Allah labari, ga tururuwa ta yi magana, Annabi Sulaiman ya ji, gashi nan, gashi nan, duka gashi nan. Kun ga mu ne dai ba ma ji. Amma ka ɗauko ɗan wake za ka sa a baki ka je yana subhanallahi subhanallahi, ya kaga Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ko to saboda haka masu zane da Allah sai a kula. Duk da na ga yanzu sun fito da wani wayo, mun yi wannan karatun da safe, sai mata suka ce, malamai sai suka ce yanzu ai su ba sa zanawa, sai dai a ba yara su zana.
Yara ba su wanda suka mai da shi sana'a.
Eh, a dama wannan masu sana'a ai ba sana'a bace tsakani da Allah, tunda Allah bai yana cewa innal ladina yasna'una hadhihi sura yu'adhibuna yawmal qiyamati, ko a manzo Allah yana faɗa, fa yuqalu lahum, za a ce da su ahayu ma khalaqatu. To kaga ai akwai ko za su iya ba, ba za su iya ba. Yasa hoto da ma an yi istisna'in waɗanda ya halatta, ko irin wannan na ID card, irin wannan na mene na zuwa aikin hajji, irin na rashin lafiya, kaga duk wannan babu laifi ko. To amma mujarradan kai da matarka ka je ka kafe a gida, kai sai dai Allah zai gafarta mana kuro.
Malam, na wannan zanen.
Na'am.
Da wannan sana'ar zanen. Kowanne ya rigi ba zuwa sai shi ne wa'azin ba shi an ya ɗauki karatun bayan ya wanda kitabar turi. In ya kwanta babin ba ja a jibu sau.
A ba maki abokinsa ne.
Ya ce wanda ai ba da abu.
A ba da me yake ba?
Ba da awaki ba.
A to in ya faɗa ba za a ji ba, amma in ya je ga manyan manyan malamai ba. Ai salo ne na wa'azi, Malam Muhammadu. Yanzu misali ina zuwa. A ba tsokana ba ne. Yanzu misali irin waɗanda iyayensu suke tilasta musu saki matansu ɗin nan. Ka bi ka bi ka shawo ka yi iya gabanin ka ka kasa. Ai kaga babu laifi ka je ka gaya wa wanda yake jin magana uba, wanda uban yake jin magana su ko? Idan an yi wannan yaƙi, sai ka je ka sabo wani malamin a waje wanda ya karatun wannan abin da sai ka zo kawai ka danna. Eh, ka danna a gida, eh, mahaifi ya ta ji. Kaga in mai fahimta ne ba sai ya sake kiran ka ba, wani kuma ya ci aure yana nima kai wa'azi. To kaga irin waɗannan tafarkin ana so matarka ba ta maka biyayya, akwai waɗanda na gaba da ita waɗanda kake jin maganar su, wanda za su wasu tsawon mata. Idan ka yi wannan bata ji ba, akwai malamai da suka yi karatuttuka akan irin fannin mu'amalat ɗin nan, za ka iya ɗaukowa ka siyo ƙasar ɗin ko ka a turo maka ka zo ka sa. Duk salo ne na wa'azi ai. In Allah ya sa waɗancan ba su abin nan ba, sai kaga an samu wannan ta nan. To wani ta ce oho, na san dai dan ni kasa kuma ba zan yi biyayyar ba. Kaga akwai irin waɗannan, ba yadda kai yan Allah ya haɗa ka da irin waɗannan sai dai haƙuri. Eh, na'am, na'am, na'am. Eh, to ai wannan kaga shi ma babin darura ne, ko ba gane ba?
Ai babin lalura ne. Amma wannan mai sana'a ta zane-zane, ai zai iya canza sana'a. Wannan ko al'umma suke so su ceto. Ai hoto mun famu an kawo lalura lalura a cikinsa. Akwai malaman da sun ware, wasu malaman sun ce mutlaqan, masu zafi sun ce haramun ne. Ba amma sun ce haramun ne kai tsaye, to ya zami da waɗannan zuwa aikin hajji, zuwa wajen aiki, zuwa kaza, zuwa kaza, ya za da wannan? Waɗanda suka fi ƙarfafawa shine dai ba a so kai enlargement, kamar wanda ake sa hoton gwamna a ma'aikata, hoton ciyaman, hoton kwamanda, hoton wane ne, irin waɗannan. Ko kai a zo gidanka kawai a ga ƙaton hotonka gashi nan a falo, ga ƙaton hoto na matarka. To wannan sun ce gaskiya ba shi dacewa. Amma kaga duk muna da su na biki da aka ɗauka, suna nan a ɓoye, suna nan a ɓoɓɓoye, an abin nan sai dan an yi sha'awa a ɗauko su, su ɗauko su ɗan lalleƙa. Eh, wai a ga tarihi, a ga ya kake a da, ya kake a yanzu. Allah rufa asiri. Fasulun, na'am. Na'am.
Malamai a makarantu da abin da suke koyarwa wasu siyasa Wannan zane bayan ko an gani wani da za a zana hoton wata dabba kuma.
Eh. Yana da alaƙa da wannan. Eh. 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 Eh, shine suka ce, aka ce wasu malaman dabarar da suke yi, wai ko da za ya dole sai ka yi duwar na kan allo, wai sai ka taso wani ɗalibi ya zo ya gana ka shi ya samu laifi, kai ba kai yake. To in go mukallaf din ne fa aka washe gana. Ka san wasu malaman suna da irin wannan. Dan ni ma gaskiya iya rubutu na ɗauko asali ne tun daga secondary school. Malam sai kaga ya kimo maka note, sai a ce wai ka je ka rubuta akan allo, ka zo kai naka, sannan kuma ya zo ya bayani. Kai ka ji dan Allah wani nau'i na ha'inci. Eh, to lokacin namu guda nawa yake? Za ka ce tun lokacin, sai dai ka ce tun lokacin su wannan. Na'am, mun gama wannan babu ko? Mun ji duk abubuwan da suke ciki, alhamdulillah. Za mu shiga fasali na gaba insha Allah. Malai ce al-ibtida'u bis salami sunnatu. Shi kuma wannan fasali zai mana magana ne dangane da abin da ya shafi sallama. Malam ya ce al-ibtida'u, farawa da yin sallama, sunnatun, sunna ne, amma mayarwa wa radduhu fardu alal kifaya. Ya sa muku alana anaku? Eh, ko ka sa fardun ala kifayatin, ko ka sa fardu kifaya, a dai kai abin da aka shafe a wajen kifaya ya sa ko? To akwai abin da aka shafe fardu kifaya, domin kifaya ɗin kifayatin ne ai ko? Dole akwai harfin jarra da aka share shi a wajen, shi yasa kifaya ɗin sai zama ne makasura. Mun gane? Ka kaddara fardun ne ala kifayatin, farilla ne na kifaya. Ma'ana idan an muku sallama, mai yin sallama sunna ya aikata, ko kuma wajibi ne ku amsa masa sallama a da'i. Amma idan mutum ɗaya ya amsa a cikin jama'a masu yawa, shikenan ya ɗauke muku. Mun gane? To malam ya ce wasifatuhu, sifa yadda ake yin sallama, an ya ƙula al-mubtadi'u, mai farawa ya ce ne assalamu alaikum, ko aw salamun alaikum, ko ka sa ma'arifa assalamu alaikum ko salamun alaikum, ko wanda ya zo a cikin alkur'ani. A ina za mu ɗauko assalamu alaikum? Anda Allah ya cewa wassalamu ala man ittaba al-huda. Kun ga assalamu cikin suratul Daha, wassalamu ala man ittaba al-huda. Akwai wani? Eh, a ne ma'arifa nake so in ji. To inda wani ma dai kwan lalabo mana shi. Kun ga mai salamun salamu an yana da yawa ko? Ah, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, ko cikin suratul ra'd. Ko ka ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum, ko bima sabartum. Sai salamun qawlan min rabbir rahim, Salamun ala nuhin fil alamin, ko ire-iren waɗannan a kawo mana wasu mara na. To kun ga, amma tsakanin da Allah haka muke sallama. Masu cewa assalamu alaikum a cikin mu kaɗan ne wallahi. Salamu alaikum taman Jafar, Allah ya gafarta masa, ya ce wannan gaskiya ba larabci kai ba, kuma ni ma na da ba larabci kai ba gaskiya, domin babu salamu alaikum. Wai salamu alaikum, sai dai ka sa tanwini, salamun alaikum, ko ka ce assalamu alaikum bil alif wal lam. Wannan shi ne ya tabbata a sunna. Asalin sallama, hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ban manta ba haka yake cewa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya gama suranta shi baki ɗaya a bisa wato wannan ɗinsa zira'i 60, tsayinsa zira'i 60 ne annabi Adamu. Shi yasa ko aljanna ba za mu shiga ba sai an mai da mu ƙirar babanmu annabi Adamu, sittuna zira'an. Ne zira'i? Kai na ya ne kamu? Akwai ɗani ko? Ka zira'i fa? To ga wani shi ya ko ya nuna ta, wani ya ce nan kamu ɗaya. To ne za mu ɗauka? Ni ma ban sani ba, tafiya ne yi. A'a, gaba ake cewa ko? Gaba ɗaya kenan. Gaba kenan. A haka ne gaba ko? Haka ne gaba? To haka ba zuwa nan. To nan ɗin da Malam Umar ya nuna fa. Zira'i ɗaya, to sittuna zira'an. Eh, 60 shine tsayin annabi Adamu. Sittuna zira'an. Yasa an kana bibiya ta zaka akwai wani waje da suke zaka wani katon dogon kabari da ake ja wai kabarin annabi Adam. Kabarin annabi Adam. To ala ayi halin dai ban sanya abin yake ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga annabi Adam cewa ga wasu nafarun minal mala'ika can, ga wasu jama'a can ta mala'iku, ka je ka yi musu sallama. Amsar da suka baka ita ce gaisuwarka da zuriyarka har zuwa ranar tashin alkiyama. Annabi Adam ya matsa kusa da su ya ce da su assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan lafazin ya gaya musu. Sai kuma suka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An gane ko? To shine asalin sallama. Allah ta'ala ce fahiyya tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika ila yawmil qiyama. Assalamu alaikum. A shi ne ce assalamu alaikum, afwa. Shi ne ce assalamu alaikum, bai ƙara ba. Faqalu assalamu alaika wa rahmatullahi, su kuma suka tsaya iya nan, su ma ba su ƙara ba. An gane ko? To kuma muna da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka zo aka yi masa sallama ya ce lada 10 ko? Assalamu alaikum. Wani ya zo ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce lada 20. Wani ya zo ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, ya ce ne lada 30. Kun gane wancan aka ce da kai assalamu alaikum, duba da waccan aya wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan na ce maka assalamu alaikum, idan za ka yi bi ahsana minha, ya za ka ce? Wa alaikum assalamu ko wa rahmatullahi. In ka ga dama ka ƙara ma da wa barakatuhu. Idan na zo ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi, kai kuma sai ka ƙara min wa barakatuhu misali, wa alaikum assalam. Amma idan na zo ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka ce ko ka ce wa alaikum, ya wadatar. Duk wannan addu'ar da ka kwararo kuma wa alaikum. Hakan nan ma idan ba Yahude ya zo ya maka sallama ko maza Allah ya ce kada mu fara musu da sallama. To amma idan sun mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi ma me za mu ce? Na? Wa alaikum shi ma za mu ce ko? Ko kuma mu ce, amma malamai sun yi saɓani ba akan wannan gaba. Idan ya faɗi sallama yadda addini yake, duba da waccan umumin waccan aya, wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wasu malamai sun tafi cewa za ka bai musu da sallama, eh, tunda sun yi daidai. Amma kaga duba da hadisin Aisha da munafikai suka zo suka ce assalamu alaika ya rasulullah, sai ce me? Wa alaikum ko? Tunda lafazin assam Ko dai ka fassara shi da mutuwa ko ka ce makami. Har Aisha take cewa, haba manzon Allah, a da manzon Allah ya ce assalamu alaikum wallana, ko hadda manzon Allah ya ƙara ma da la'ana, ya ce wallana. Aisha ta ce, ya manzon Allah, ya haka? Ya ce Aisha ba ta jin abin da suka ce ne.
A ita ce ta
Ita ce ta mayar? Ita ce ta ƙara musu da wallana?
Ya ce wa alaikum ne, ta ji kamar jerawa wata mai.
Ok, ta mayar masa. To masha Allah, to kun ji yadda tsarin yake. Eh, assalamu alaika idza ja, shine idza ja akal munafiquna. A ba wannan ba. Menene suke ta ayar da Allah? Wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqulu. Sai Allah ce me? Hasbuhum jahannama yaslawnaha wa bisal masir. Wai suna cewa mun zo muna faɗan mummunar kalma akan manzon Allah da zimmar sallama, laula yu'adhibuna Allah bima naqulu, inda annabi ne dan me Allah bai azabtar da mu ba? Allah ya ce ku ci gaba, hasbuhum jahannam. Lokaci yayi ne, na ga mutane suna ta shigowa. Na'am.
Wanda kuma in suka same ka misali ba su cewa assalamu alaikum.
Assalamu alaika, mafi inganci shine assalamu alaikum, ka zo da damiri na jami'i. In ya ce assalamu alaika bai bata ba, ka gane? Kai ma ka iya mayan masa wa alaikumus salam, duk da shi kadai ne, ko wa alaikas salamu, ka gane? Yawwa. Amma dai abin da ya fi shine ka zo bi sigatul ne jam'i, shine yafi, shine ya tabbata a sunna. To yanzu nan mu ci gaba ne ko kuwa mu dakatar? Ko mu dan taba dan kaɗan? Karatun mu na gaba karatu ɗaya ne ko? A sai dai ko mu tafi a guje. Eh, ba zai haura ɗaya ba, insha Allah. Insha Allah ba zai haura ɗaya ba. Bari dan ƙara wani abu kaɗan a nan, mu dan rage, a yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullah shine mai farawa zai faɗa ko? Dan muka ce ma za mu ta kawo hadisai da ayoyi akan wannan, Allah sai lokacin ya tafi. Saboda sallama tana da abin nan mai yawa, ga tana da dogon karatu. Tunda dai mun ji yadda ake shi kenan, fa lillahi alhamdu. Wa yaqulu raddu, ko mai mayarwa sai ce wa alaikumus salam aw assalamu alaikum, ko mai mayarwa da sallama aka ce assalamu alaikum, zai ce wa alaikumus salam ya ƙara maka da wau, ko ya ce assalamu alaikum kamar yadda ka ce masa. An fahimta? Sai malam ya ce mana wa yuqra'u taqbilul yadi, an karhanta sumbatar hannu fi salami lokacin da aka yi sallama. Mu dai al'adar mu nan ba ma yi, amma wasu ƙasashe can suna yi. Mutum in ya yi assalamu alaikum sai kuma ko a yi mu'anaka ko kuma a sumbanci hannu, an gane ko? To duk dai can suna yi a al'adunsu, amma mu nan gaskiya ban fiye yi ba. Wala yusallimu ala ahli ahwa'i, kun ga magana mutum da ta zo? Eh, mutum baya yin sallama ga ma'abota soye-soyen zukatansu waɗanda sun kauce wa tafarki, suna ganin sauran musulmai ma ba akan daidai suke ba, kal mu'tazila ko kuma warrawafi. Kaga duk waɗannan ahlul ahwa'i ne, ko kuma ahlul ahwa'i masu yin wasanni iri-iri wanda addini bai yarda da shi ba. Wa ala ahlul lahu, ko kuma masu yin wasanni irin wanda addini bai yarda da shi ba, halu talabbusihim bihi, lokacin da suka cakuɗu suna yin wannan wasa ɗin na haramu. Kala'ibil shidiranji, ya sake buga mana misali ko kamar masu yin ludo ko ƙwado ko makamancin wannan karta da sauransu. To amma a wajen sallama, idan mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, ya zo ƙofar gidanka ya ce assalamu alaikum, so nawa aka ba da dama a nemi izini? So uku. Idan ba a nemi izini ba, sai idan baka ba da izini ba, sai in an ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, sai ka sake cewa me? A adkhulu, ko na shigo. An aka ce wane ne kai? Kada ka ce ni ne. Kai ne wa? A ka amsa musu da abin da suka san ka da shi, an gane ko? Shi kenan. Kuma idan an ce irje, koma, irji, ka koma, to kar ka samu damuwa, kar ka samu damuwa. Ba a so ka shigo ne a wannan lokacin domin ba gidanka ba ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, ko cikin suratu ne, suratul nuri, hatta tastanisu, me tastanisu? Wa tusallimu ala ahliha, ko? Eh, ku je ku nemi izini, shine neman izini a adkhulu. To wanne ake fara yi?
La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu. Kenan wanda zaka fara yi? Istizani? Shi kuma ya ake istizani? To a tunda kuce istizani za a fara yi. Akwai taqdimi da ta'khiri a cikin wannan aya.
Amma kuma ga hadisi ya nuna za a fara sallama sannan.
Na'am. Shi ne akwai taqdimi da ta'khiri. Sannan idan an ce ka koma, ka koma. Idan an ce shigo kuma sai ka shigo ko? Kun ga akwai hadisin wane ne na cikin sahabbai? Umar ne da Abu Sa'id al-Khudri, ko haka ne? Hadisin Abu Sa'id ko kuma Sa'ad, ba Sa'ad ne ko wane ne ɗayan ne? To Umar ne in ban manta ba da Abu Sa'id al-Khudri. Ya je Umar ya shagala, Abu Sa'id ya zo ƙofar gidansa, ya zo ya sallama har sau uku, Umar bai amso, bai fito ba, ya kama hanya ya tafi. Da ya fito ya ce a nemo mai, ya ce abu bayansa aka kirawo shi, ya ce ya aka yi kayan abin da ka bari fito mai, ya ce to ai manzo Allah ya ce al-istizanu salasan ko neman izini sau uku ne. Na yi kuma sallama sau uku ba a abin nan ba, to kuma sai na juya. Ya ce a wane ne zai maka shaida akan wannan? Ya ce in baka kawo shaida ba fa to lallai zan maka kaza da kaza a cikin ruwaya. Kaga Umar sarkin bulala ne. Hankalin Abu Sa'id ya tashi, ya je wani majalisi da ake kiransa Majalisul Ansari ko, ya je ya ce da Allah a cikin ku nan, a wata ruwayar kama shi suka tafi sai ka nuna mun, a wata ruwaya kuma ya ce ka je ka nemo mu. An gane? Ya je ya samu wannan majalisi ya ce wane ne da Allah a cikin ku nan ya san cewa manzan Allah ya yana da manzan Allah ya faɗi neman izini sau uku ake yi? Suka yi dariya suka ce to bari ba wanda zai baka amsa a wannan majalisin namu sai asgaruna, mafi ƙarancin shekaru a cikinmu. Na manta wani sahabi ne. Aka ce ya tashi. In ruwaya mun ɗau wancan ruwaya da shi kaɗai ya zo aka ce ya tashi ya je ya ba da shaida a wajen Umar. An gane ko? In kuma mun ɗau ruwaya da suka zo ne tare, kaga a nan ya ba da shaida kenan. Me Sayyidina Umar ya ce? Ya ce ya Aba Sa'id, ba fa ina tuhumar ka ba ne, ka ji zai waske, ba fa ina tuhumar ka ba ne. Shi yana nan ya an maza Allah ya faɗa hadisi, yana can yana kasuwancinsa. An gane? Ya ce ba fa ina tuhumar ka ba ne, ina jin tsoron kada mutane su yawaita maganganu ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ga ni ina babban sahabi ma ban san wannan hadisin ba, kuma ilimi shi haka yake ai. Ilimi haka yake, sai ka ga yaro dan ƙarami ya san kai abin da baka sani ba. Ba wai ana ce maka malam malam ba kawai kuma komai ma ka sani. Ina fatan mun gane. To saboda haka kaga wannan gaba tana da muhimmanci. Ina ga mu kwana a nan kafin Allah kai mu darasi na gaba, sai mu dora, sai kuma mu kwararo ɗan bayanan da za mu kwararo insha Allah. A wace gaba muka tsaya? Kalmutazila war rawafid ko wala ala ahli lawi halu talabbusuhum bihi kala'ibil shadranji ko? To mu kwana a wannan gaba. Kaga za mu tashi gabar wala yadu ahli zimmati bis salami, duk da mun dan yi bayani to amma za mu tashi a nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya tara mu a cikin ladan, wanda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana ya mai mana da shi lada. Mun faɗi littafin da za mu sa na gaba shine mu Risala ta Abu Zaid ne Kirawani insha Allah. In mun gama wannan karatun namu, maybe sati na gaba ma mu kammala shi, don kuma Ubangiji bai ba mu dama ba sai sati na saman Allah da, amma dai we are about to finish it insha Allah. An gane ko? Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am, magana kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.